Shi fa Amdaz tsakani da Allah aka tambaye shi, aka ce Amdaz ka faɗi tsakani da Allah, kuma ya fito ya faɗi tsakani da Allah akan abin da ya sani. To menene hada cewa wai sai an kashe shi, sai ya tafi prison, sai ya menene, sai kai kaza? To sai me a ciki in kun kashe shi? Menene a ciki? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kwa bi na bashi rantsuwa ko akan wannan. Kun ganni ni babban abin da yake bata min rai, akwai wacce na sani, idan ƙarya nayi, Allah Ubangiji ka saka wa inda nayi wa ƙaryan nan ko ku. Sannan kuma duk waɗanda suka saurari bidiyon suka yarda da cewa maganan nan kuma alhalin ƙarya nake, ya Ubangiji Allah ka saka musu ladan ƙaryar da na yi musu. Wallahi tana nan ta baya, bayan ta aka mayar kamar magudanar sirinji, bayan ta aka mayar kamar indararar ruwa. Yarinyar nan ko ina ɗibar ta ake ta baya, tsutsotsi suka zo, in tana zaune tsutsotsi su fito mata, tsutsotsi su fito mata. Allah yawa da su aka ga ciya ciya cinyewa, aka ɗauki yarinyar aka je aka kai ta asibiti. Da aka kai ta asibiti, da bala'in ya bala'i, sai ake siyo gungun nama tumi guda irin haka manya manya a cusa a cikin bayanta. Tsutsotsin in suka zo sai su rinka cin jikin wannan naman a tunanin su cewa jikinta ne. Idan suka haɗu suka haɗu, shine ake samun sassaucin ƙaraji. Idan suka haɗu suka haɗu, wa'annan tsutsotsin sai a sa abu a ciro su. Ganin ido na yadda na ga wannan abun, Ubangiji Allah ya sa in ga Annabi Muhammad, na je asibitin na je dubi, sai a ciro su yimumu yimumu, za ku gansu a jikin naman, a jikin naman sun zo sun baibaye jikin naman. Wa iyazu billahi, Allahumma azirni fil musibati. Allah Ubangiji ka kare mu da duk wata masifa. Sannan ku matan da kuka fito kuka yi ta akan Amdaz kaza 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 kaza, wallahi ba ku da hankali, ba ku san inda yake muku ciwo a rayuwarku ba. Kafin ke an yi wacce ta fiki, an yi wacce ta tattaka ki kyau da yau. Matan ma na yanzu da ake yin su jallata azab gajoji, matan ja cikakkun mata hajiya back and front, wa'anda aka yi su masu zanen fuska daga buwayi, an yi su yanzu an zo ana gulmarsa a gabanki saboda ta ƙare, an daina yayin su. Ke ce aka halitto gabanki da gwal, shi yasa ba za a daina yayin ki ba, shi yasa har za ku ba da goyon baya ko wani abu. Yau akwai asarar da tafi asara su matan da suka goya baya. Ƙarshen asarar da tafi asara a duniya yau a ce wanda yake neman ki ya gaji da ke, ya daina neman ki, kin koma yi maka kawalcin wasu, kawalcin yara. Billahi allazi huwa rahmanu, ko duk kun girma ba ku san kun girma ba ko idan ba ku daina wannan abubuwan ba a gaban ku, wanda ya neme ki sai ya zo ya nemi yakki, ba yanda zaki, saboda baki wa kanki alam na shari'a ba. Ku gashe Amdaz din. Idan kun fasa kashe shi, Allah ya tsine muku albarka. Ku da ba za a taba ba, da izinin Allah ƙarshen wannan abin zai zo. Ai wallahi mace ko bata san ciwon naƙuda ba, ko ta ga yanda ake yi wa wasu matan, wallahi sai ta ji ba daɗi. Amma da yake gabaki ɗayan su ɗan silbasirati ne, ba su da tunanin yau da na gobe. Kun tsaya kun jaɓe, kun tashi kun jaɓe. Yanzu billahi lazi zancen da nake muku, yarinyar ta mutu. To ana kwaso tsutsotsi ta bayan ki, ai dole ki mutu ki riga mu gidan gaskiya. Dan girman Allah, dan girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, shugaban ɗan Hizba a Sheikh Malam Aminu Daura, Allah ya taya ka kurko. Dan Allah a gayyato mu ga baki ɗayan mu, a gayyato mu ai gwajin HIV, ai gwajin jini, general check-up. Idan an tashi za a yi gwajin HIV din a bashi live, za a yi aikin live, za a yi aikin. A nemo likita mai tsoron Allah, kar a kawo matsiyaci wanda ba zai iya faɗi ba, fasiki dan uwa. A je a tattaro kowa da kowa, wannan aka faɗi result ɗinta a kyamara ake gani, live ake yin shi, ko a rage masifar da take a cikin gari, ko a rage bala'in da yake wuta. Wallahi masu S ko kun ga daga ranar da kuka inviting ɗin masu S, na rantse da Allah sai kun waye gari kaya ware. Dan ita ce yanzu babban masifa. S ba kanjamau, HIV mai karya garkuwar jiki. Yanzu yarinyar ta mutu. Kar wanda yawa kansa karatun ta nutsu akan wannan abu. Ku ci gaba da wannan abun, na rantse da Allah you go surprise one day. Gaba ɗaya yanzu matan sun zama kawalai dan masifa. Ga wata babbar bala'i da yake bata min rai, wai Saudiya da za a je a roƙi Allah a can, manya-manyan tsinannu suke kiransu su zo, mamadin kuɗin su, kuɗin jirgi a shine ake fanshewa ki bayar a ɗiba. Kin zo gida lafiya baki zo ba, uban waye zai kira ki ji kin zo gida lafiya baki zo ba, tunda ba zuwan Allah da Annabi kika ba wa salawa kitabihi. A mamadin bari ku jima dai in yi muku kalla balla tukurmunal yatim. A yanda abin yake yanzu, idan zan je Saudiya sai a kirawo ni, "Murja'e, ki zo Saudiya." Okay, to ya ake ciki? Idan kin zo nan zaki bayar, za a ɗiba, amma fa ba kuɗi za a baki ba, Mamadin kuɗin kujerarki da kika zo da ita shine za a fanshe da komai da komai da suturarki da za ki sassaka, hijabai da an tanade su a can za a kawo, da cinki da shanki da kuɗin data ki da komai da komai da komai. Sai ki accepting, kin yadda, sai ki tafi. Yanda kika je babu ko sisi, haka za ki dawo babu ko sisi. Kin biya kuɗin wannan kujerar da aka kai ki ta nan gurin. Na faɗa a sa min gas, ko ka kashe ni, ko ka bar ni, ko ka tsine min, ko kar ka tsine min, duk can ta matse maka a matsin matse matsin matsalar ka. Tun da na ga kabari an saka yan uwana, an saka wasu kawayen na san sai na shige shi. Tun da na ga liba gurguwa tana tura abin guragu, na san cewa komai daga Allah yake. Can ta matse maka, kai ka damu da rayuwa, kai ka damu da ita. Aikin bari in ji tusa ga ya tsiya asara, ga ya kazanta, ga ya akwai bala'in da ya fi bala'i sai an je aiki an karɓi ɗaki kuku wajen sama da 10. Wannan daban zan yi shi shi ma.